الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a majalisi na 14 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi. 14 na ce. Majalisi na 14 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 14 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 3 ga watan 3 shekara ta 2026 ta miladiya. Yau insha Allahu za mu tashi aya ta 36. Wa qala fir'aunu ya Haman. Amma ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya addu'a ya ce Allah ya ƙara maka lafiya da imani tare da jinkiri mai albarka, amin. Ya ce tambaya ta ita ce, yaya hukuncin sallah akan wanda ya shiga ko dementia, ya kasance ko alwala baya iya yi independently, idan aka ƙyale shi kuma sai ya yi minti 30 ko ma 40 yana zubar da ruwa, kuma sallar ma baya iya yin ta daidai shi kaɗai? Wanda ya shiga cikin irin wannan, a hukuncinsa hukuncin wanda aka ɗauke masa taklifi, an ɗauke masa nauyin yin ibada, nauyin bin Allah. A cikin riwayar hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu na rufi alqalamu an thalatha, daga ciki anil ma'tuh hatta yastayqi, hatta yafiq, daga wato al-ma'tuh wanda yake wato hankalinsa ya jirkita. To wanda yake cikin irin wannan dementia ɗin yayi ikhtilati, ya riga ya rikice, to wannan a taklifi an ɗauke masa, domin mana abinda ake rataye taklifi da shi shine hankali. To wannan ku babu hankali tare da shi, babu hankali, bai san abin da yake yi ba, don haka sallah ta faɗi a kansa, a tsarki ma ya faɗi a kansa, sai dai in kawai ya matsa cewa a ƙyale shi ya sallah, to sai a ƙyale shi yayi inda yake ba zai cutu ba. Amma kamar yadda yake in aka ce yana alwala sai wajen minti 30 yana zubar da ruwa, a ga ai zai cuci kansa, sai a san yadda za a yi da dabara a hana shi kar ya haka. Babban abin da ya wajaba a yi shine a tsare lafiyarsa kada ya cuci kansa. Amma abin da yake na tsakaninsa da taklifin da Allah ya ɗora masa na bin Allah da ayyukan ibada, wannan duk ya faɗa a kansa, kamar yadda yake faɗuwa a kan yaro yayin da bai balaga ba, ɗan ƙarami, ko kuma wanda yake bacci, kamar yadda aka wato ɗauke masa nauyi na taklifi, shi ma wannan haka hukuncinsa yake. Kamar kuma hukuncin wanda yake hankalinsa ya gushe ga baki ɗaya, zamanto ba shi da hankali, duk wannan hukuncinsu ɗaya ne. Wallahu ta'ala a'lam. To sannan wannan ya ce, assalamu alaikum malam, yau saura wata 2 lokacin fitar da zakata ya yi, to zan iya fitar da wani ɓangare na bayar a cikin watan nan na Ramadan? Idan wata biyun nan muna raye sai na yi lissafi na fitar da ragowar, ko kuwa tun da na ji an ce mutum zai iya fitar da zakka kafin lokacin ta yayi? Eh, za ka iya fitarwa, za ka iya fitar da ma duk zakkar. Amma idan a lokacin in wata biyun yayi, abin da ya ƙaru na dukiyarka wanda ya kamata a ce shi ma ya shiga cikin zakka, wanda yake yanzu bai yi ba, wanda yake baka fitar masa yanzu ba, to sai ka fitar da sauran in wata biyun ya cika. In kuma kamar yadda ya zo a tambayan ne, ɓangare ne mutum zai fitar saboda ya samu alkhairin da ke cikin wato ayyuka, yin aiki a cikin watan Ramadan, wannan babu laifi, ya halatta. Kuma haka ɗin ne kamar yadda ya ce, ya halatta a gabatar da fitar da zakka tun kafin lokacinta, kamar yadda ya zo a hadisin fitar da a hadisin Abu Huraira, ko a hadisin Abi Huraira, na'am, na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi zakkar Abbas ibn Abdul Muttalib ta shekara biyu, ta shekarar da ake ciki da kuma wadda za ta zo nan gaba.
To wanda ya nuna wannan asali ne, a duk da yake saɓanin mazhabar Imam Malik, amma sauran mazahib, musamman al-Shafi'iyya da al-Hanabila, sun yi riko da wannan hadisi da ya zo a cikin Sahih Muslim na gabatar da zakar Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ta tun kafin lokacinta. Ya halatta a yi haka. Sannan kuma wannan ya ce akwai wani kaso da shari'a ta warewa alƙalai ko malamai idan sun yi rabon gado? A'a, babu wani rabo wanda shari'a ta ware musu. Bal a da a tarihin musulunci ma daga cikin baitul mali ake ba su. Wato alƙassam wanda yake rabo na gado, wanda yake raba ko gado ko rabon kyauta ko rabon waƙafi ko makamancin wannan. Wato aiki ne wanda da ake da shi a kotunan musulunci, wanda ake sa su, su gwanaye ne, sun iya rabo. To ana ba su kuɗi daga baitul mal. Idan aka ba su kuɗi daga baitul mal, wannan ya wadatar da su. To yayin da ya zamanto ana ba su kuɗi daga baitul mal, to an yi nassi akan cewar wato makruhi ne gare su su karɓi wani abu daga wajen waɗanda suka yi marabon, su ba su wani abu su karɓa, tunda an ba su daga baitul mal. Sai ya zamanto sun nuna wadata, sai su wadata da wannan a bisa su karɓa daga wajen su waɗanda suke rabon. Domin karɓar su daga wajen waɗanda suke rabon wani lokaci shine yakan sanya su masu dukiya, saboda sun san za su ba ma mai kaso, mai rabawa, za su ba shi wani abu, sai ga suna gudun su kira shi ya zo ya raba musu. Sai a zauna a yi ta rigima, ko kuma su ce za su raba da kansu, rabon da kansu, wanda yake zai sa ba za a warware rigima ba. To saboda gudun haka ne aka karhanta kan cewar mutum ya karɓa daga wajen su idan ana bashi daga baitul mal. Amma idan ba a bashi daga baitul mal, to babu laifi ya karɓa daga wajen su, ba tare da wani cewa lalle ga kaso wanda yake zai bayar ba. Amma tunda aiki ne yake yi kuma ujura ce, babu laifi kafin ya yi kason ya ce ga abin da za a bashi. Ya bayyana ya ce ga abin da za a bashi, tunda jinga ce. Ita kuma sharaɗin jinga ya zamanto abin da za a biya ka akan aikin da ka yi sananne ne. To in babu laifi a yi shi haka da yankewa akan cewar ga abin da za a bashi, ko ya zamanto mablag maqtu a yanke, ko kuma ya zamanto percentage ɗin ma, a ce to kaso kaza na abin da zan raba ga abin da za a bani. Don wanda zai raba dukiya mai yawa ba kuma wanda zai raba dukiya kaɗan ba. Saboda haka a rataya ta da yawan dukiyar shine a ba da wani kaso a ciki, shine kamar nisba, babu laifi. Ko kuma ya zamanto bil muraba, a yi shi da muraba, wato da amincewa, a cewa in yayi rabon ya ce to ga abin da za a baka. Abin da duk aka bashi ya yarda da shi ya amince shi kenan. In an bashi ya ga bai yi ba, ya ce a dai ƙara dubawa. To wannan zai zamanto ta fuskan almuraba ne, babu laifi duk a yi haka, wallahu ta'ala a'lam. Sannan, na'am? Alƙalai da suke, to ai su abin da suke bayarwa na kason ya zama statutory, tabbatacce ne, kamar an san shi da doka, an sanya shi, ba abu ne wanda suke ta bayan fage ba. Idan sun riga sun sanya wannan kan cewa haka ake yi, to wannan babu laifi. Tunda ai kuɗin da ake ba su na alƙalanci ba na rabo ba ne, na hukunci ne. Shi kuma rabo wani ƙari ne akan hukunci. Saboda haka idan sun yi, idan sun karɓi kuɗi akan wannan, wannan ba zai zamanto kan cewar ya faɗa a cikin abin da aka karhanta cewa idan ana biyan mai rabo daga baitul mal, to kada ya karɓa daga wajen waɗanda yake raba musu, yake daga kuɗin gadon da yake rabawa ba. Shi wannan daban ne. To wannan ya ce tambaya ta ita ce, menene hukuncin sayan ofa ta aiki a federal government? Allah ya saka da alkhairi. Wannan mun sha amsa wannan tambayar kan cewa wannan duk hanyoyi ne waɗanda suke na cuta, domin da kuma cin dukiya ba da haƙƙi ba. Tunda wannan ofa ɗin ba kuɗi ne yake sayanta ba, bal cancanta ce. Kuma yayin da aka mayar da ita kan cewa ana sayar da ita, sai ya zamanto wanda bai cancance ta ba, ya zamanto an bashi. Ko kuma zai iya zamantowa ta babin ci da ceto, al'aklu bi shafa'a.
Don la'alla offer ɗin an ba ma wanne offer ɗin saboda ya nemi alfarma, aka ba shi alfarma. Idan ya zo ya sayar da wannan, to ya ci, ya yi aklu bishafa, ya ci dukiya a maimakon alfarma da aka yi masa. Kuma mun yi bayani a cikin tafsirin wannan shekarar akan hukuncin wannan da nuna da bayyana haramcinsa, har muka ambaci abin da ke cikin littafin Muktasar ɗin al-Imam Abdurrahman al-Akhdari na daga cikin abin da Allah ya haramta wanda ya wajaba mukallafi ya sani, wato shine haramcin al'aklu biddin da kuma al'aklu bishafa'a, ci da addini da ci da ceto. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل. وما كيد فرعون إلا في تباب. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة، فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Na'am, Allah jalla wa ala ya ce wa qala fir'aunu ya Haman, wa qala fir'aunu ya Haman. Fir'aunu ya ce ya Haman, ya kai Hamana, ibni li sarha, ka gina mun gini mai tsawo, bene mai tsawo, la'alli ablughul asbab, domin na kai ya zuwa ga hanyoyi, na kai ya zuwa ga sababai, asbabas samawat, hanyoyi zuwa ga sammai, fa attali'a ila ilahi Musa, sai na tsinkayo, domin na tsinkayo ubangijin Musa, wa inni la'azunnuhu kadhiba, kuma ni haƙiƙa na tabbatar cewa shi maƙaryaci ne. Wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi, to kamar haka irin wannan yadda Fir'auna yayi, aka zayyana masa irin wannan abin da yake yi, yana yi yana tunƙaho, to zuyyina li fir'auna su'u amalihi, aka ƙawata ma Fir'auna mummunan aikinsa, wa sudda anis sabil, aka hana shi, aka kawar da shi daga hanya ta alheri, daga hanyar shiriya, daga hanyar Allah. Wama kaidu fir'auna illa fi tabab, kaidin Fir'auna bai kasance ba face a cikin taɓewa. Wato yayin da Fir'auna ya ji wa'azin wannan bawan Allah, ya nemi wannan bawa mumini yana yin wa'azi, da kuma yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa wato kamar yanda zukatansu suka ƙeƙashe akan fahimta, akan ƙin fahimtar gaskiya da ƙin bin gaskiya, cewa haka Allah yake yimƙe zuciyar dukkan mai girman kai jabberi, wanda yake wannan sifa ce ta Fir'auna. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci ga irin jabberancin da Fir'auna ya fuskanci wa'azi da aka yi masa. Sai ya ce, ya kai Haman, wannan kiran da Fir'auna ya yi a majalisa ne, tunda kamar yadda Allah ya ambata a cikin Suratul Qasas, ونادى فرعون في قومه Wa qala fir'aunu ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi fa awqid li ya Hamanu ala at-tin faj'al li sarha la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin. Wato sai ya kirawo jama'arsa, manyan mutane. Ya ayyuhal mala'u, ya ku jama'ata, ya ku ministoci manya-manyan gari, ban san cewa kuna da wani abun bauta ba ni ba. To da yayi wannan kiran dan ya nuna musu haka, sai ya ce to Haman, je ka ka sa wato ai mun dogon gini. A can Suratul Qasas, fa auqid li ya Hamanu ala tin, wato ka kona, wato ka kona yumbu domin yayi ƙarfi, domin a yi gini na dogon bene, dogon benen da idan ya hau zai kai ya zuwa ga wato ya hango ubangijin Annabi Musa. Tunda Annabi Musa su sun san iyayen giji da ake bauta ma ai gumaka ne a cikin ƙasa. To shi ku Annabi Musa ba shi da wani ilahi a cikin ƙasa, saboda haka ilahinsa a sama yake. To bari ya hau sama sai ya je ya gano wai shin wane ne wannan ilahin na Musa, wane haka yayi. Ya ce la'alli ablughul asbab, domin na kai ya zuwa ga hanyoyi masu kaiwa ya zuwa ga sama. Wato in aka yi ginin zai hau can sama, sai ya kai ya zuwa ga hanyoyin da za su kai shi zuwa ga sama don ya ga ilahin Musa. Nan ya ce kuma ni azzannu da ya ce wa inni la'azunnuhu kadhiba, ni ina tabbacin cewa maƙaryaci ne, domin ba wai ina zaton cewa maƙaryaci yake nufi ba. Azzannu anan da ma'anar yaƙini ce, wato so yake ya tabbatar, ya zo da labari ce to gashi ma abinda nake gaya muku, gashi ma na je ma sama na gano babu shi, ƙarya kawai yake, ba shi da wani ubangiji. Saboda haka sai ya tabbatar musu da ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani ubangiji ba ba ni ba. To Allah ta'ala ya ce haka aka zayyana ma Fir'auna mummunan aikinsa, kamar haka yanda yake wannan jiji da kai, yana ganin mulkinsa ya tabbata, har za a iya masa, har zai kira ya yi umarni. Kun ga wanda ya nuna ƙarfin mulkin Fir'auna, sai dai ya ba da umarni ga prime minister. Prime minister shine wanda yake ƙarƙashinsa ma'aikata suke, shine zai ce a zartar da umarnin sarki. To aka yi, ya ba da wannan oda. To malaman tafsiri sun yi saɓani, shin an yi wannan ginin ko ba a yi ba? Waɗansu malaman tafsiri suka ce ai ba ma a yi ba. Waɗansu kuma suka ce an yi, kuma Fir'auna ya hau, da ya hau sai abin nan sai ginin na'am, ya ce Fir'auna ya hau kuma ya ci gaba da ruɗan mutanensa. Waɗansu kuma suka ce ana cikin ginin, ginin ya rushe ya halakar da magina. To Alkur'ani bai gaya mana wannan ba, domin makasudi ba shine a tabbatar da wannan ba, tunda Alkur'ani ya tabbatar da kan cewar ai ba inda za ka kai ya zuwa ga Allah saboda izzarsa, ba wani mataki da za ka taka ka kai ya zuwa ga Allah, ballantana ga kafiri kamar Fir'auna. Saboda haka babu buƙatar ma a faɗa kan cewa ya yi ko bai yi ba, illa iyaka wato a bayyana irin girman kan Fir'auna da jabberancinsa da ƙeƙashewar zuciyarsa da tsananin ɓarnarsa da wato jur'arsa, ƙarfin ransa akan yi ma Allah tawaye. To shi yasa sai Allah ya faɗi abinda me natijar wannan maganar, yace haka nan aka zayyana ma Fir'auna mummunan aikinsa, aka hana shi, aka kange shi daga hanya ta alheri, domin wannan ruɗin na girman kai da yake yi shine ya hana shi ya bi hanya ta alkhairi. Wannan ita ce a ƙira'ar mutanen Kufa, Hamza da Kisa'i da kuma Asim, wa sudda anis sabil. Sauran jumhurin qurra'a kuwa wa sadda anis sabil, haka suka karanta ta, wa sadda anis sabil. Wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa sadda anis sabil. Kamar haka aka ƙawata ma Fir'auna mummunan aikinsa kuma ya kange mutane daga hanyar alkhairi.
Wato haka ya rudar da su, ya hana su gane gaskiya, tare da cewar sun kusa su gane ta bayan ayoyin Annabi Musa da suka samu, ga kuma wa'azi na wannan mutum mumini wanda ya musu, wanda ya taba zuciyarsu. Amma Fir'auna saboda jabberancinsu sai ya yi hani ga barin abu hanyar Allah. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce amma kaidin Fir'auna bai kasance ba face cikin taɓewa, domin abin da ya yi niyyar, wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yake nuna aslan ma wannan ginin ma ba a yi shi ba, domin wannan yana daga cikin kaidinsa. Kuma me yasa Fir'auna ya yi wannan? Ya yi ne a matsayin cewar abin da zai zo ya nuna ma mutane kan cewa ba ga abin da nake gaya muku ba, kan cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abin bauta ba ba ni ba. To wannan kaidin da ya shirin yi ta hanyar ginin da zai yi shine Allah ya ɓata shi. Ya ce wa ma kaidu Fir'auna illa fi tabab, kaidin Fir'auna bai kasance ba face cikin halaka, taɓewa. Daga tabba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab, hannuwan Abu Lahab sun taɓe, wato ya halaka, hannuwansa sun taɓe, shi ma kuma ya halaka. To kaidin Fir'auna haka ya halaka, ya taɓe, ma'ana bai cimma manufarsa ba. Saboda haka abin da ya so ya yi bai cin masa ba. Da haka masu malaman tafsiri da suka ce ai aslan bai ma yi wannan, wato bai ma yi wannan ginin ba, ko kuma ya yi kafin ya cimma inda yake so ya cimma, ginin ya rushe ya halakar da waɗanda suke ginawa. Wannan ma'ana za mu iya istintajinta daga faɗin, za mu iya fitar da wannan ma'ana daga faɗin Allah cewa kaidin Fir'auna bai kasance ba face lalatacce. To wannan wata fuska da Ibn Ashur ya faɗa shine, wato shi a fahimtarsa abinda Fir'auna yake nufi, yana ganin cewar idan yayi aka yi masa gini ya hau can sama, ya kasance shi shi kaɗai baya haɗuwa da mutane, kamar yadda ake yin hasumaya na masu bauta na addinan da suke yi, kamar yadda kuma addinin Kirista suka ci gadonsa suke yi, a yi dogon gini mutum ya zauna a can wai yana ta yin bauta. Almanarat, manaratun ruhban, manaratu mumsa rahibin ya tahannasu ko? In ji Nabiga. Hasumaya, eh. Oh, ni ba hasumaya na ce ba? Ita ce ai hasumaya, dogon gini. To shi Ibnu Ashur a tafsirinsa ya ce abinda ake nufi wannan ginin da Fir'auna ya so ya yi, hasumaya yake nufin a yi. Wato cewa idan ya hau hasumaya ya keɓance, wato shi ma zai sami ilhama irin abin da ya zo ma Annabi Musa, yana ganin wani gane-gane ne ko kuma wani ilimi wanda ya samu daga gaibu. To shi ma idan ya je zai samu wannan ilimin wanda zai yi amfani da shi ya ƙaryata na Annabi Musa. To, ala ayyi halin, wannan tadabburi ne, tunani ne a cikin ma'anar aya, wanda tunda Allah ya ce mana mu yi tunani, wannan zai iya ɗauka tunda a lokacin nan a cikin tarihi ana ganin wanda ya keɓance da bauta, yana bauta, waɗansu abubuwa na ilhama, ilhamat za su zo masa, musamman in ya zamanto ga rashin cin abinci, ga rashin sha'awa, ga keɓancewa, ga rashin bacci, to sai ya ta gane-gane. Sai ya ta gane-gane, ba komai zai gano, ba komai zai gani ba kuwa illa wahayin shaiɗan kawai zai samu. To sannan Allah ta'ala ya ce, wa qala alladhi amana, sai wannan wanda ya imani ya ce, ya qaumi tabi'uni ahdikum sabilar rashad, ya ku mutane na, ku bi ni, zan shiryar da ku tafarkin shiriya. To wannan yana yi musu jirwaye da kamar wanka akan cewa abin da suke a kansa ba tafarkin shiriya bane. Kamar yadda Fir'auna ya ce, wa ma ahdikum illa sabilar rashad, ba na shiryar da ku ba illa tafarkin shiriya. To a lokacin bai yi raddi ba, sai tukuna daga baya ya zo bayan, kuma kaga biyar da wannan magana Bayan Allah ya lalata kaidin Fir'aun, ya ce wa ma kaidu Fir'auna illa fi tabab, kaidin Fir'auna a cikin lalacewa ne, ya nuna cewa Fir'auna bai cimma burinsa ba na abin da yake so ya nuna musu. Saboda haka kaidinsa ya lalace, shirin da ya yi bai tabbata ba. To sai ya amfani da wannan dama. Mumini sai ya yi amfani da wannan dama, sai ce to ya ku mutane na, ku bi ni, zan shiryar da ku tafarkin shirya. Saboda haka kun ga ya bayyana cewa Fir'auna da yake cewa wa ma ahdikum illa sabilar rashad, ba akan tafarkin shirya yake ba. Ni ku bi ni, zan shiryar da ku tafarkin shirya. Ya qaumi, ya sake cewa ya ku mutane na, tunda makamin makami ne na kuma ya janyo hankalin su, yayi mulatafa, shi yasa ya sake maimaitawa, yace ya ku mutane na, inna ma hadhihi alhayatud dunya mata', ita fa wannan rayuwar duniya ba komai bace sai dan jin daɗi dan kankani, dan jin daɗi ne dan kankani mai saurin gushewa. Yayin da duk ka same shi kana cikin jin daɗin, kana cikin morewar, nan da nan zai gushe. Dukkan jin daɗi haka yake, in bai gushe da ajali ba zai gushe da shekaru. Ka tara duk abin duniyar, shekara za ta zo duk abin da ake da shi na duniyar baka jin daɗinsa. Abin da duk da kowa na duniyar yake jin daɗi, kai baka jin daɗi. Ko shi ina gaya muku labarin wannan babban mai kuɗin a ƙasar Saudiya, wanda zai tara mutane da jinsin abinci iri-iri, naman raƙumi, naman shanu, naman raguna, naman awaki, naman jimina, dukkan nau'in nama da nau'in abinci ga baki ɗaya mutane suna ci. Shi ba zai iya ci ba sai busasshiyar gurasa. Abinda zai iya ci kenan kawai a rayuwarsa. Yana ganin mutane suna ci yana ba su sha'awa, amma shi sai dai ya gutsuri wannan busasshiyar gurasa ya ci. To ka gani, inna ma hadhihi alhayatu dunya mata', ita wannan rayuwar duniya jin daɗi ne ɗan ƙanƙani. Wa inna daral akhirata hiya darul qarar, kuma gidan lahira shine gidan tabbata, gidan wanda yake na ƙarshe, al'akhira wato wadda take za ta zo daga ƙarshe, daga baya ɗayar, ita ce lahira kenan bayan wannan gidan, bayan mutuwa. Hiya darul qarar, ita ce gidan dawwama, saboda dawwama ita ce gidan tabbata, saboda dawwama ta ba ta yankewa. Mana ya ci gaba da yin wa'azi. A yayin da aka ce lahira ita ce gidan tabbata, to ya ake samun lahira? Lahira ana samun ta ne daga guje ma miyagun aiki da yin kyawawan ayyuka. To sai wa'azi akan cewa man amila sayyi'atan, wanda fa duk ya aikata mummunan aiki, fala yujza illa mithlaha, to ba za a yi masa sakamako ba sai da kwatankwacin wannan mummunan aikin, wato idan ba a shafe an yafe masa ba. Wa man amila saliha, wanda kuma ya aikata kyakkyawa, min dhakarin aw untha, ko mace ko namiji, wa huwa mu'min, alhali kuma shi mumini ne, fa ulaika yadkhuluna aljanna, to waɗannan su ne za su shiga aljanna, yurzaquna fiha bighairi hisab, da ake azurta su a cikinta ba tare da lissafi ba, ba tare da ƙididdiga ba. Wato wanda duk ya aikata mummuna ya yi musu, ya ba su tsoro da hisabi, wato akwai hisabi, kuma hisabin nan akan ayyuka ne, hisabin nan akan ayyuka ne. Saboda haka ayyuka su ne abin dubawa, ba wai abin da kawai kake da shi a cikin zuciyarka ba. A nan a cikin masu tafsiri akwai wanda ya ishara da cewa yana daga cikin aƙidojin Ƙibɗawa mutanen Misra, su suna ganin hisabi da abin da ke cikin zuci kawai za a yi. Saboda haka sai a cikin zanensu, cikin fassarar da aka yi na zane-zanen da aka samu na Ƙibɗawa, wai ana nuna zanen yin hisabi. A zanen yin hisabin sai a ɗauko zuciya a auna ta. Wato kenan kaga zuciya ake aunawa, abin da ke cikin zuciya shine abin dubawa. Kamar za ka ga wannan kuma yana daga cikin abin da ya silalo ya shigo cikin waɗansu waɗanda yake sun dage a cikin saƙo ba sa tuba. Da idan aka yi musu, suna miyagun ayyuka, aka yi musu nasiha, sai ce a ai Allah ai addini a zuciya yake, imani a zuciya yake, imani a zuciya yake, amma kuma aiki ne yake gaskata shi. Amma su saboda aikin nasu ba na imani bane, sai su nuna wato kar a damu da aiki, zuciya za a duba. To.
To shi yasa sai a nan Allah Maɗaukakin sarki da ya hikaito abin da shi wannan mumini ya gaya musu, sai ya gina wa'azinsa akan ruguza wannan tunani nasu, cewa hisabi ba akan zuciya za a yi shi ba, hisabi akan aiki ne. Shi sha ya fara da ambaton aiki, wanda duk ya aikata mummuna to ba za a yi masa sakamako ba sai da kwatankwacinsa, wato ba za a zalunce shi ba. Wanda kuma ya aikata kyakkyawa amma sai ya ce alhali yana mumini, kenan aiki idan mutum ba shi da imani ba zai amfane shi ba, kamar yadda imani idan mutum ya yi imani bai yi aiki ba, to wannan ba zai kare shi ba daga ya zamanto zai iya bijirar da kansa ya zuwa ga azaba, duk da yake in dai yana da asalin imani ba zai dawwama a cikin azaba ba. To nan kuma sai ya ce musu min zakarin aw unsa, don ya nuna cewar ita wato hanyar Allah babu bambanci tsakanin mace da namiji. Da mace da namiji duk ɗaya suke wajen hisabi, yanda za a yi ma namiji hisabi haka za a yi ma mace hisabi. To sannan ya tabbatar musu da kyakkyawan akibar kyakkyawan aiki shine shiga aljanna. Fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Wannan haka yake a cikin qira'ar jumhur. A qira'ar Abu Amr da Ibn Kathir suka karanta fa ulaika yudkhaluna aljanna, waɗannan za a shigar da su aljanna, domin a nuna cewar wato aljannar da wato kamar za a karrama su kenan, za a darashta su, za a girmama su. A ma'anar wannan kira'ar yudkhaluna aljanna, waɗannan za a shigar da su aljanna, yurzaquna fiha bighairi hisab, da za a azurta su a cikinta ba tare da gwargwado ba, wato ba tare da a daidaita abin da suka yi da sakamakon da za a ba su ba, tunda ai ayyukan nasu ninkawa za a ninka ne ninkin ba ninkin na abin da suka yi, ba wai daidai abin da suka yi haka za a ba su ba, kamar yadda ake ma wanda ya yi sabo. Shi wanda ya aiki na kyakkyawa sai an ninninka masa sakamakon da za a ba shi. Nan haka muka karanta a Suratu Zumar na kan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun lahum ma yasha'una inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin liyukaffira Allahu anhum aswa'a alladhi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Da mafi kyawun zai musu sakamako da mafi kyawun abin da suka aikata. Za a zaɓi mafi kyawun bayan an ninninka shi kuma sai a sanya shine scaling, shine grading dukkan ayyukan da za a bayar. To sannan Allah ta'ala ya ce,
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى الجنة ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. وستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Allah ya ce wa ya qaumi mali ad'ukum ila najat. Allah ya ce shi wannan bawan, shi wannan mutum mumini ya ce ya ku mutane na, mali ad'ukum ila najat, Yaya ina kiran ku ya zuwa ga tsira, wa tad'unani ila an-nar, ku kuma kira na ya zuwa ga wuta. Tad'unani li akfura billah, kuna kira na domin kuna kira na ya zuwa ga na kafirce ma Allah, wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm, kuma na yi tarayya da shi da abin da ba ni da ilimi a kansa. Wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, ni kuwa ina kiran ku ya zuwa ga mabuwayi Ubangiji wanda yake buwayayyen Ubangiji, al-ghaffar, mai yawan gafara. Wato wannan ci gaba ne da wa'azinsa. Yayin da ya zamanto ya gaya musu wannan, amma suka dage akan ba za su bi shi ba, sai ma shi suke nema su dawo da shi ya zuwa ga hanyar addininsu. To sai ya kai lokacin da za a yi mufasala, babu zancen kuma an kai lokacin da sai dai a raba gari gaba ɗaya. Ya ce to ya, amma kafin nan ya sake kiransu, ya ce ya ina kiranku ya zuwa ga tsira, ku kuwa kuna kira na ya zuwa ga wuta. Ai kuna kira na ya zuwa ga, ina kiranku ya zuwa ga hanyoyin tsira, ku kuwa kira na ya zuwa ga hanyoyin da za su kai ni ya zuwa ga wuta. Waɗannan hanyoyi da za su kai ya zuwa ga wuta shine wato kiran da suke ya zuwa ga shirka da kafirce ma Allah, da yin shirka da shi, da abin da babu wani ilimi da ya tabbatar da ilahiyancinsa. Domin Allah Maɗaukakin sarki bai saukar da wata hujja akan cewar akwai wani mahalicci ba shi ba. Duk babu wata hujja da Allah ya saukar na ilimi, ko wani abu wanda waɗansu annabawa suka faɗa, ko wani littafi, ko wani dalili na hankali da yake nuna isar wani ga Allah. Ballantana a ce abin ne ya rikice, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhi. Ko ka sun sanya ma Allah ababan tarayya da suka yi halitta kamar halittar Allah, har ya zamanto halittun sun rikita gare su. To Allah bai yi wannan ba, ya sanya halitta sasace shi shi kaɗai. Duk wani wata shubha wanda wani yake kamanta wani Allah tare da Allah, to babu ita, sai dai son zuciya. Amma babu wani ilimi da ya tabbatar da allantar wani ba Allah ba. Shi yasa ya ce wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm, ai ma la ilma bihi, babu ilimi da wannan, babu ilimi akan cewar akwai wani abokin tarayya ga Allah. Ba wai ilimin a wajensa ba ne, a'a, yayi nafayin ilimin a wajensa ne, amma maƙasudinsa babu ma ilimin gabaki ɗaya akan cewa akwai wani shariki ga Allah. Saboda haka kuwa lallai abin da suke kira ya zuwa gare shi laysa lahu da'awa. Shi yasa ya ce la jarama, ai tabbas babu shakka. Jarama wannan uslubi ne na Larabci da nufin ai la shak, babu shakka, wato tabbas abin da kuke kira na zuwa gare shi laysa lahu da'awa, babu wani kira ya zuwa gare shi. Ai bi ma'ana babu kira ya zuwa ga cewa ya kirawo a bauta masa, domin babu wani wanda ake bauta ma ba Allah ba da ya kira da a bauta masa. Domin waɗanda suke kira, ta ya za a yi kira ma kan a bauta masa wanda ba zai iya wato kore kashin tsuntsu daga kansa ba? Domin ka duba yadda gumaka suke, tsuntsaye su zo su hau kansu su yi kashi, kullum sai ana samun masu hidima suna zuwa suna wankewa. In kuma ba a kula da shi ba, haka zai zauna da kashin nan nasa. To wanda yake ba zai iya kira kan a zo a kawar masa da dauɗa daga gare shi ba, ta ya za a iya kira kan a zo a yi masa sujada? Saboda haka ba shi da wani kira. Kuma ma idan ma a ce ma ya yi kiran, ai laisa lahu istijabatu da'awa, ba shi da ikon amsa kira. Fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Ku kirawo su, su amsa muku in ku masu gaskiya ne. Ba za su iya cewa komai ba, ba za su iya amsa kira ba. Saboda haka laisa lahu da'awa ya ɗauki dukkan wannan, ya ɗauki wannan ma'anar biyu. Ai babu kira a gare shi da ya kira kan a bauta masa, ko kuma babu kira, babu amsawa kira daga wajensa akan kiran da ake masa. To sai ya ce, ni kuwa alhali ina kiran ku ilal azizil ghaffar, ina kiran ku ya zuwa ga wato Ubangiji wanda ya sifanta shi da waɗannan sifofi guda biyu. Sifar izza kan cewa buwayayye ne, buwayayye ne wanda ba isa a kai ya zuwa gare shi ba.
Ballantana Fir'auna da yake cewa a gina masa tsani, a gina masa bene ya je ya tsinkayo shi. Shi azizu ne wanda yake ba a kai, ba isa a kai ya zuwa gare shi ba, ko mai rinjaye akan al'amarinsa, babu wanda ya isa ya fito na fito da shi. Amma tare da haka mai kuma yawan gafara ne, cewar duk wanda ya koma ya zuwa gare shi yana yafe masa zunubansa. To sannan sai ya ce la jarama annama tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Abinda kuke kira ne ya zuwa gare shi ba shi da da'awa a duniya wala a lahira. Wa anna maraddana ila Allah, kuma daga cikin abinda nake kiran ku ya zuwa gare shi shine makomar mu gabaki ɗaya ila Allah, ya zuwa ga Allah ce da mutuwa. Kowannen mu ya san cewa zai mutu, kuma aka mutu ga Allah ake komawa. Wa annal musrifina, kuma masu barna, masu barna da shirka da sabo da azabtar da bayin Allah da jabberanci, hum ashabun nar, lallai su ne waɗanda suke ‘yan wuta. Ishara akan cewar Fir'auna maɓarnaci ne. Fir'auna maɓarnaci ne, tunda yana daga cikin ɓarnarsa da ya yi tahdidin Annabi Musa, ya ce zaruni aqtul Musa. Wani ya daga cikin israfinsa. Saboda haka sakamakon maɓarnata shine cewa su ‘yan wuta ne. Sannan ya yi musu wa'azi yayin da ya tabbatar kan cewa ya gaya musu wannan, sai ya ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna abin da nake gaya muku. Wato nan ba da daɗewa ba za ku tuna abin da nake gaya muku. Wannan yaƙini ne akan cewa Allah Maɗaukakin sarki zai danƙe su, azabar Allah za ta sauka a gare su. To lokacin da azabar Allah ta sauka a gare su, za su tuna abin da yake gaya musu. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum. To wannan shine manhajin annabawa, suna kan ilimi da idan suka faɗa, in suka yi nasiha, suka yi kira, ba a amsa ba, to ba za su tilasta kan cewa dole sai ka bi ba. Sai dai suna da yaƙini kan cewa abin da suke da shi na gaskiya ne, kuma ranar nadama za ta zo, ranar da na sani za ta zo. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna abin da nake gaya muku. Shi yasa Fir'auna ranar da halaka ta zo masa, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Yayin da nitsewa ta riske shi sai ya ce yanzu na yi imani cewa babu abun bauta da gaskiya sai wato ubangijin banu Isra'il, kuma ina cikin musulmi. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. To haka nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da kafiran Quraysh, musamman almustahzi'in da Allah ya ce masa inna kafainaka almustahzi'in, min isar maka masu izgili. Ya kira su duk an jefa su a cikin rijiyar Badr. Ya ce ya Uqbata bin Abi Mu'ayt, ya Amr ibn al-Hakam, ya Utbata ibn Rabi'a, duk ya ambace su su bakwai ɗin nan, duk an jefa su a cikin nan. Qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Ni na samu abin da Ubangiji na ya mun alkawari da shi gaskiya, ya ce sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur, gashi an yi. Ku kun samu abin da Ubangijinku ya muku alkawari gaskiya? Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, kane musu magana matattu. Ya ce ba ku fi su jin abin da nake gaya musu ba. Saboda haka duk wanda aka yi masa wa'azi bai ji ba, rana tana zuwa ran da zai tuna abin da ake gaya masa. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Allah kakka samu mu nadama. Wa ufawwidu amri ila Allah. Bayan yayi musu wannan gargaɗi, sai ya ce to na mayar da al'amari na ya zuwa ga Allah, domin ya wato ya kare ni daga dukkan mummuna. Wato ya ji akan cewa ba za su ƙyale shi ba, suna shirya masa kaidi. Yace to na mayar da al'amari na zuwa ga Allah. Inna Allaha basirun bil ibad. Allah mai gani ne ga bayi, wato yana ganin bayi, saboda haka zai tsare bayinsa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji ina gani. Kamar yadda ya ce ma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina.
Ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka, kana kan idanuwanmu, in ji Allah, kana kan idanuwanmu. Saboda haka Allah yana gani, ba zai ƙyale, wato ba zai ƙyale mummuna ya samu bawansa ba. Inna Allaha basirun bil ibad. Na'am.
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Allah ya ce fawqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Allah sai ya tsirar da shi daga miyagun abubuwan da suka yi masa shiri na makirci. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, mummunan azaba ta sauka akan mutanen fir'auna. Wannan mummunan azaba Allah ya ce ita ce annar, wuta, yu'raduna alaiha, da ake bijirar da su akanta, da ake bijirar da su gare ta, guduwan wa ashiya, da safiya da yammaci. Wa yawma taqumu sa'a, a ranar da tashin alkiya da sa'ar alkiyama kuma za ta tsaya, za a ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ku shigar da mutanen fir'auna mafi tsananin azaba. Wato yayin da Allah ta'ala nan ya bayyana cewa hakika sun yi masa makirci, tunda Allah ya ce fawqahu Allahu sayyi'ati ma makaru, sai Allah ya tsirar da shi daga miyagun shirin makircin da suka yi masa. Wato sun shirya masa makirci, kuma makircin yana da fuskoki na wato munanan fuskoki da yawa, shi yasa ya zo da jam'i sayyi'ati, miyagun abubuwan shiri da suka yi masa na makirci. Allah ya tsirar da shi. Allah bai faɗi ya tsirar da shi ba, me suka shirya masa, me kuma Allah ya yi wajen tsirar da shi. Malaman tafsiri sun yi hikayoyi wanda yake cikin daga cikin Isra'iliya, wanda babu laifin an yi wato an yi izini kan a yi alabarta da su. An ce guduwa yayi, da ya gudu kuma ya tsira. Da ya gudu sai Fir'auna ya sa a bi shi, da suka bi shi sai suka same shi yana sallah, namun daji sun kewaye shi, sun kewaye shi. Sai mutanen Fir'auna suka ji tsoro, sai suka koma, suka ba ma Fir'auna labari, shi kuma Fir'auna sai ya karkashe su, don me ba su zartar da umarnin sarki ba. Sai kuma waɗansu kuma suka ce wato ya gudu sai a namun daji, wato ya gudu ya samu mutanen Fir'auna suka bi shi, da suka bi shi sai waɗansu daga cikinsu namun daji suka cinye su, waɗansu kuma suka gudu suka koma wajen Fir'auna, sai Fir'auna ya tsire su, ya wato ya kashe su, ya tsire su. Shi kuma muminin, bawan Allah mumini, ya shiga cikin jama'ar Annabi Musa, ya gudu tare da su, Allah ya tsirar da su a cikin teku. Ya zamanto daga cikin shine daga cikin Kibtawa da ya kasance tare da Bani Isra'il. Shi ba Bani Isra'il ba ne, amma ya kasance tare da su da imanin da yayi da Annabi Musa. Ala ayi halin, ko da menene kissar ta faru, Allah dai bai gaya mana ba, amma a yaƙininmu shine yayin da ya ce wa ufawwidu amri ila Allah, na mayar da al'amari na zuwa ga Allah, sai Allah ya tsare shi. Don haka idan mutum ya mayar da al'amarinsa zuwa ga Allah, Allah zai tsare shi. Shine Allah ya ce mana mu a cikin namu addinin, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wanda duk ya dogara ga Allah to Allah shine maishinsa. Kuma bayan Allah ya tsirar da shi, sai kuma mummunan azaba ta samu mutanen Fir'auna. Wannan mummunan azaba a nan duniya shine Allah ya nutsar da su a cikin wato ruwan Bahar Maliya, Bahar Kulzum, shine wannan tekun da ya raba tsakanin daular, tsakanin Asiya da Afirka. To kuma ya fassara wannan su'ul azab ɗin ta lahira, ita ce annar, wutar jahannama da ake bidirar da su Wato a gare ta, ma'ana ana ƙona su daga wutar jahannama yayin da suke cikin rayuwar barzakhu kafin tashin alkiyama. Tunda wannan Allah ya ce za a yi musu ne, sannan kuma ya wayo mata qumus sa'atu, a ran da ta alkiyama za ta tashi. Wannan kafin sa'ar alkiyama ta tashi, bayan halakar da su da aka yi, ana bijirar da su ga wutar jahannama safe da yamma. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da malaman sunna suka kafa hujja da shi na cewar azabar kabari gaskiya ce, kamar yadda ya zo a cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na neman tsari daga azabar kabari. Gashi Alkur'ani ya tabbatar da ita ga mutanen Fir'auna cewa za a rinka azabtar, ana azabtar da su safe da yamma da wutar daga da bijirar da su, wato bijirar da su ma'ana a ruhinsu ana bijirar da su. Kuma da yake azaba a cikin kabari da ruhi da jiki, in aka azabtar da ruhin, azabar tana tafiya har ya zuwa ga jikin, ko a ina jikin yake, ko an rarraba shi ya zamanto gunduwa gunduwa, ko ya riga ya ƙone ya zamanto toka, Allah zai jiyar da shi wannan azabar. Domin shi Allah da ya halicce shi ya san kowane cell, ya san inda yake, kuma kowane cell Allah zai sa masa ihsasi, zai sa masa feeling, zai sa masa ji na azaba. Na haka abin da duk Allah ya ce zai yi, Allah mai iko ne akan yinsa. Allah ka kiyashe mu daga azaba. To wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'aun, a ranar da tashin alkiyama za ta tsaya, za a ce ku shigar da alu fir'aun ashadd al'azab, mafi tsananin azaba. A qira'ar Abu Amr da Ibn Kathir, wa yawma taqumu sa'atu udkhulu ala fir'auna, a ranar da sa'ar alkiyama za a tashi, za a ce ku shiga ya ku mutanen Fir'auna zuwa ga mafi tsananin azaba. Wa idh yatahajjuna. Na'am, ba a karanta ba. Na'am.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Na'am, alhamdulillah.
Sai Allah ya
Wai lokacin da ya kare. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka karɓi wannan ibada tamu. Allah, ka sanya wannan majalisi namu ya zamanto majalisin da kake ambatansa a wajenka. Allah, abubuwan da muke roƙonka, Allah ka amsa mana. Allah, muna neman ka gafarta mana zunubanmu, ka gafarta ma magabatanmu. Allah, ka karɓi wannan ibada tamu ta azumi. Allah, ka karɓi sallar tarawinmu. Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin waɗanda kake ‘yanta su a wannan wata. Allah, ka sanya mu cikin waɗanda kake ‘yanta su daga wuta a wannan wata.
Allah, 'yan uwanmu da suka nemi mu yi musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Akwai ɗan uwanmu Sadiq Dauda Zage wanda mahaifinsa ya rasu, Allah muna roƙonka ka gafarta masa. Allah ka sa aljanna makomarsa. Akwai waɗanda muke ma addu'a akan marasa lafiyarsu, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Akwai wanda mahaifiyarta ba ta da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Akwai waɗanda za su yi aure, muna roƙonka Allah ka yassare musu. Allah ka haɗa su da mutanen kirki. Allah kuma ka sanya musu albarka a cikin aurensu. ‘Yan uwanmu waɗanda suka nemi mu yi musu addu'a akan neman kariya da kuma neman biyan buƙata, muna roƙonka Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka ba su kariya da kariyarka. Akwai mahaifiyar Alhaji Mustapha da take fama da rashin lafiya, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Akwai wani wanda yake da buƙata akan sha'anin harkar kasuwancinsa, muna roƙonka Allah ka biya masa buƙata. Allah ka ba da aminci da tsari ga 'yan uwanmu musulmi a wannan ƙasa tamu. 'Yan uwanmu hatta a jihar Borno su ma suna fuskantar wannan tashin hankali na 'yan ta'adda, muna roƙonka Allah ka tsare su. Allah ka yaye wannan masifa daga ƙasarmu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah, abin da kuma ya dumfaro a ƙasashen musulmi na wannan yaƙi, muna roƙonka Allah ka amintar da ƙasashen musulmi. Allah ka amintar da musulmi daga sharrin ƙasashen kafirai. Allah ka ba mu aminci da kariya. Allah ka taimaki addininka. Allah ka tsare wannan al'umma ta manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yaye mata halin da take ciki. Allah ka gusar da fitintunu daga wannan al'umma. Allah ka ji kan wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kanmu gabaki ɗaya. Allah muna roƙonka ka karɓi addu'o'inmu a wannan wata mai albarka. Allah ka sanya mu cikin karɓaɓɓun bayi. Allah ka sanya mu cikin masu kyakkyawan rabo. Allah ka sanya mu cikin masu babban rabo ya rabbal alamin. Ka buɗe mana ƙofofin rahamarka da falalarka da alkhairanka. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم عافنا في أسماعنا. اللهم عافنا في أبصارنا. اللهم عافنا في أبداننا. لا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.